نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yawan musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabul Akhdari, wanda wannan shine darasinmu na 17 a cikin wannan littafi. Idan ba ku manta ba, a jiya mun shiga cikin babi na ƙarshe wanda ake kira sujudu sahau, babin da yake bayani kan rabkanuwa, wanda wannan babin jiya mun karanta waɗansu daga cikin ƙa'idodi a cikin shi. Yana daga cikin ababen da muka karanta a jiya, a harkon babin malam ya bayyana mana cewa sujada ta rabkanuwa a cikin sallah sunna ce daga cikin sunnoni, wanda wannan magana ita ce mashhuriyar magana a cikin mazhabi na al'imamu Malik ibn Anas rahimahullah. Amma akwai waɗansu daga cikin manya-manyan malaman Malikiya da waɗansu daga cikin malaman da ba cikin mazhabin Malikiya suke ba, suna ganin cewa sujudu sahau ɗin nan ba wai sunna ba ce, wa inna ma wajiba ce. Wannan shine asali. Mazhabin al-Imam Malik, kamar yadda muka karanta a jiya, ka'ida shine idan mutum ya yi ƙari za ya yi sujada ba'da salam, idan mutum ya rage za ya yi sujada qabla salam. Wannan jiya duka ya gabata a gare mu. Sannan mun karanta matsalar da malam ya kawo game da abin da ya shahi wanda ya yi ƙari ko ya yi ragowa a cikin sallah a lokaci ɗaya. A nan malam ya tabbatar da cewa mutum za ya yi sujada ce qabla salam. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, lokacin da ya tattauna matsala ta sujudu sahw, don malamai mazhabobi suna da saɓani kan salo da tsari na sujudu qabla salam. Shaykhul Islam ya tabbatar da cewa mazhabin Imamu Malik a babin sujada ta sahau ita ce take dacewa da sunna. Shine mazhabi mafi inganci, cewa idan aka yi ƙari a yi ba'adi, idan aka yi ragowa a yi ƙabli. Sai dai a babin shakku, mazhabin Malikiya, kamar yadda za mu zo mu gani, ba'da salamu suke cewa mutum yi. To a nan ne Shaykhul Islam ya saba Malikiya a cikin wannan matsalar, ya yi tafsiri a cikin kamar yadda za mu gani, saboda hadisan da suka zuwa wannan babi ne. A yau za mu tashi inda malam yake cewa: wa man nasiya sujudal qabliyya hatta sallama sajada in kana qariban wa in tala aw kharaja min al masjidi batala as-sujudu wa tabtulu as-salatu ma'ahu in kana ala thalathi sunanin aw akthara min dhalik, wa illa fala tabtul. Malai ce: wa man nasiya as-sujud al-qabliyya, wanda ya manta sujada ta qabli. Kina wannan mutumin mantuwa biyu ta kama shi a cikin sallah. Mantuwa ta farko, yana sallah sai kabli ta kama shi.
Kenan yanzu za yi ƙabli saboda rabkanuwan nan da ta same shi. To maimakon ya yi ƙabli ɗin kuma sai ya ƙara manta, bai yi ba, sai da ya ce assalamu alaikum ya sallame. Shi yasa mala ya ce bai tuno ba hatta sallama, har sai da ya sallame. Yaya za yi? Sai mala ya ce sajada, ya yi sujada in kana ƙariban, idan a kusa ya tuno, ba da jimawa bai tuno. Kenan zai yi me? Zai yi ba'adi a madadin ƙablin nan. Kenan wannan shi ke nuna cewa da ƙabli da ba'adi guda na shiga wajen guda. Da ƙabli za ta kama mutum sai ya manta bai yi ta ba sai da ya sallame, to ba za a ce ya tashi ya ta yi haka nan ba. A'a, sai ya yi ba'adi a madadin wannan ƙablin da ya manta. Shi yasa malam ya ce sajada, sai ya yi sujada ta ba'adi kenan. In kana qariban, idan a kusa ne ba a jima ba. Tantance cewa idan a kusa ne, idan ba a jima ba, wannan game da muka yana komawa zuwa ga al'ada. Idan baka tuno ba sai zuwa lokacin da a al'adance akan ce ya jima, to wannan malam zai zo ya yi bayanin hukuncin shi. Amma idan ka tuno bayan ka sallame, tsakanin lokacin da za a tambayi mutane a al'adance, shin wannan abun ya jima? Idan suka ce bai jima ba, to sai ka yi ba'adi, sai ka yi ba'adi. Saboda me? Saboda ƙayyade jimawa ɗin daga rishin jimawa ɗin, shari'a ba ta iyakance shi ba. Ƙa'ida kuma muka ce wa kullu ma ata wa lam yuhaddadi bi shar'i fa bil urfi hududi, wal urfu ma'mulun bihi idha warad hukmun min ash-shar'i ash-sharifi lam yuhad. Idan shari'a ta kawo hukuncin da bata iyakance shi ba, to ana maida shi zuwa ga al'ada. Kenan tantance cewa ya jima ko bai jima ba yana kuma zuwa ga al'adar mutane. To idan ya jima ya hukunci yake? Sai mala ya ce wa in tala, amma idan aka jima bai tuno ba sai da aka jima, aw kharaja min al masjidi, ko kuma bai tuno ba har sai da ya hita daga masallaci. An yi sallah, ya yi azkar ɗin shi har ya hita masallaci, shine aw kharaja min al masjid. To sai mala ya ce batala sujud, sujadar ta rushe, ta lalace. Tunda sujadar ta lalace, wa tabtulu salatu ma'ahu, sallar za ta lalace tare da wannan sujada. Idan an jima ko ya hita daga masallaci sannan sai ya tuno, mala ya ce batala sujudu, sujadar ta lalace, wa tabtulu salatu ma'ahu, sallar kuma za ta lalacewa tare da lalacewar sujada ɗin. A wani lokaci? Sai ce in kana ala thalathi sunanin, idan ya zamanto sunnoni uku ne manta. Idan ya zamanto ya manta sunnoni ɗaya ɗaya har sunna guda uku. Misali, ya manta kabbarori guda uku, wanda dukkan kabbarorin sallah sunna ne banda ta farko. To idan ya zamanto sunna uku ya bari, fa au akthara, ko abin da ya wuce sunnoni guda uku, shi ne ma'anar au akthara min zalik, ko abin da ya wuce sunnoni guda uku, to sallar ta lalace. Wa illa, amma idan sunnonin da ya bari ba su kai sunna uku ba, fala tabtul, sallar ba za ta lalace ba. In ku aka ce sallar ba za ta lalace ba, kenan zai yi me? Zai yi ba'adi. Mun fahimci wannan matsalar da kyau. To idan muka koma baya inda malam yake cewa au kharaja min al masjidi, ko idan mutum ya hita daga cikin masallaci. Hita daga cikin masallaci ana ɗaukar shi ya jima ko bai jima ba a al'adance? Ha? Ban ji ba.
Ya jima?
Inda ya azkar ɗin da aka yi kuma har tashi ya hita.
Ya yi azkar ɗin ya tashi ya hita. Ya jima? Sallar ta lalace. Kun yi muwafaka da shi? Ha? La tatakallamuna? Muwafiqun? To amma nan ba za mu yi muwafaka da malam ba cewa au kharaja min al-masjid, saboda akwai hadisi a cikin Sunan na Imam An-Nasa'i, Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yayi sallah, hadisi ne sahihi, yayi sallah ya manta raka'a ɗaya, ya sallame, ya hita daga masallaci. Aka riske shi aka ce mai, Annabi, ka bar raka'a ɗaya. Ya dawo ya ce ma Bilal ya yi iqama, ya yi iqama, yayi wannan raka'a, ya gyara sallah. Ya hita daga cikin masallaci ko bai hita ba? To amma da ya dawo kawai sai ya gyara sallah ne. Wanda wannan kaga dalili ne, nassi ne cewa Annabi ya hita daga cikin masallaci. Da haka kasancewar mutum ya hita daga cikin masallaci ya dawo, wannan bai sa a ce sallar ta baci. Wannan ita ce magana sahihiya, kuma ita ce abin da Sheikhul Islam shi ma wannan shi ne ya ta'ayidi cewa wannan baya lalatar da sallah. Sannan suka ce mun kalli hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha hina tadhakkaraha. Suka ce duk wanda yayi kwana ko ya manta sallah, ya ramka ta lokacin da ya tuno da ita. Suka ce in ka kalli wannan hadisi, kamar Sheikhul Islam ya ce in ka kalli wannan hadisi, Annabi cewa in ka tuno kawai kai, to sai ka manta sujadar ba'di, sallah ce ko ba sallah ba? Ka manta qabli, sallah ce ko ba sallah ba? Ce sallah ce. Annabi ya ce falyusalliha hina tadhakkara. Duk da yake wasu malamai suka ce a wannan ba sallah bace gaba ɗaya, hadisin yana magana kan sallah ne gaba ɗaya, cewa idan ka manta sallah za ka yi ta lokacin da ka tuno, ba ana nufin wani ɓangare ba daga cikin sallah. Ala kulli hal, in dai saboda hita daga cikin masallaci ne ka dawo, wannan nassan sallar bata ɓaci ba, nassan sallar bata ɓaci ba. Sai malam ya ce wa man nasiya sujudal ba'diyya, duk wanda ya manta sujada ta ba'di, sajadahu, yayi wannan sujada din ta ba'di duk lokacin da ya tuno, walau ba'da amin, ko da bayan shekara ɗaya ya tuno. Saboda me? Saboda ita sujada ta ba'di wajen sallah take. Ka sallame sallah, assalamu alaikum, lokacin za ka yi ba'di, to sai ya zama to ka manta. Tun da ko ka manta, tana nan a saman wuyanka, sai dai kana da uzurin me? Mantuwa. Sai ka tuno, ko da bayan shekara ne, wannan kasancewar ka manta tsawon shekara ɗaya ba zai ɗauke shi ba. Shi yasa malam ya ce mutum zai yi shi walau ba'da amin, ko da bayan shekara ɗaya ne. Da haka kaga a nan malam ya bambanta mana tsakanin sujada ta qabli da sujada ta ba'di, saboda ita sujadar ba'di bayan sallah ake yin ta, bayan ka riga ka sallame, waccan sallah din ta kammala, sai dai gyaran ta ne ya rage yanzu. Amma ita qabli fa, qabli cikin sallah ake yin ta, baka sallame ba. Shi yasa yayi wancan bayani dalla dalla kan abin da ya shafi qabli. Musamman muka duba cewa ba'di muka ce bayan sallah, shi yasa ma ire-iren su Ibn Hazm suna ganin cewa da mutum zai yi ba'di za ta kama mutum, da ba'di za ta kama mutum, sai ka sallame, kana gama sallah ka sallame, kayan kai ba'di sai arwallarka ta karye. Ya ce ba sai ka yi sabuwar arwalla ba. Ha? Ya ce saboda daman ka riga ka sallame daga sallah. Ya ce kuma ai akwai ababen da aka ce to ai gyaran sallah ne. Ya ce eh, gyaran sallah ne, amma akwai abubuwan da suke akwai su cikin sallah, ba sai an sharɗanta musu ba ka yi arwalla. Kamar yanzu sallama, ya ce in ka gamu da mutum, assalamu alaikum, akwai sallama ko babu? Sai ka yi arwalla. Ya ce to haka sujada ta ba'adi kana iya ka yi ta kuma ba, amma wannan magana ce mai rauni. Sai malam ya ce wa man naqasa faridatan, wanda duk ya manta farilla, fala yujzihi sujudu anha, sujada ba ta ɗauke ma ita. Kamar sujadar ita kadai ba za ta ɗauke ma ita ba.
Wa man naqasa faridatan, wanda ya rage farilla, fala yujzihi sujudu anha, sujada ita kadai ba ta wadatar da kai daga wannan farilla ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taba sallamewa daga sallah a cikin sallah, kamar yadda yake a Bukhari da Muslim, hadithin Zulyadain, raka'a biyu ya sallame. Da ya dawo sai da ya sake maimaita raka'o'i biyu din, sannan sai ya gyara sallah. Haka waccan riwaya wadda muka ta Nasa'i, wadda da ya baro raka'a guda, sai da ya dawo ya maimaita raka'a din, sannan sai ya gyara sallah. Wannan sai nuna cewa waɗannan ababen farilloli ne. Annabi da ya tuno da su bai ce kawai yayi ba'adi kadai ta wadatar ba, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malai ce idan ka bar farilla, sujada kadai ba ta ɗauke ma ita, dole sai ka kawo wannan farilla din, sannan sai ka gyara, sai ka yi ba'adi ka gyara wannan sallah. Misali, da mutum zai sallamewa daga raka'a biyu, to sai ka tashi sai ka kawo waɗancan raka'o'i biyu da suka rage, sannan sai ka yi sujada ba'da salam. To kaga wannan zai nuna mana akwai bambanci tsakanin sunna da me? Da farilla. To bayan haka sai ce wa man naqasa al-fada'ila, wanda duk ya mance, ma'ana ya rage mustahabbai, kamar ya bar mustahabbi ɗaya ko biyu ko uku, ko ya bar wani ɓangare na mustahabbai, fala sujuda alai, babu sujada akan shi. Ashe kaga hukuncin sujada, hukuncin farilla daban, hukuncin sunna daban, hukuncin mustahabbi daban. Shi yasa muka ce wannan hukun ba kana iya tantance su ba, har a busa ƙaho ba za ka iya wannan babin ba. To kaga nan ya ce idan ka bar mustahabbi ba za ka yi sujada ba. Saboda me? Shi asalin mustahabbi dama idan ka yi shi kana da lada, idan baka yi shi ba baka da zunubi, amma ladar ce ba za ka samu ba. Saboda haka idan ka bar mustahabbi ba za a ce ba dole sai ka yi sujada ta qabli ko kuma a ce sai ka yi sujada ta ba'di. To malam zai sake maida mu baya, sai ya ce wala yakunu sujudul qabliyyu, amma ita sujada ta qabli ba a yin ta illa litarki sunnataini fa akthara, sai wanda ya bar sunna ɗaya ko abin da ya wuce haka. La illa litarki sunnataini kai, sai wanda ya bar sunna biyu fa akthara zuwa sama. Wa amma sunnatul wahidatu, amma kaga sunna guda ɗaya, fala sujuda laha, ba ya mata sujada. Ma'ana a nan ma'ana yana so ya ce muna sujada ta qabli asuli ba a yin ta sai da dalili. Dalilin shine ka bar sunna biyu fa akthara zuwa abin da ya wuce sunna biyu, kamar ka bar kabbarori guda biyu misali, ko abin da ya wuce kabbarori guda biyu. Tayyib, sai ka bar kabbara guda kadai, sai ya ce wa amma sunnatul wahidatu, amma kaga sunna guda wadda ka bari, fala sujuda laha, ita ba ta da sujada, illa sirra wal jahara, sai dai bayyanawa da ɓoyewa. Abinda malai yake so ya ce shine in sunna ce mu'akkada, sunna mai ƙarfi, to wannan za ka yi mai, za ka yi mata sujada. Amma in ba sunna ba ce mu'akkada, ba sunna ba ce mai ƙarfi, to wannan in ka bar guda to babu sujada, babu sujada a kanka, babu sujada a kanka ta wajibi. Amma idan ka yi wa, ha? Mutum ne ya bar sunna wanda ya saba yin ta a cikin sallah, sai ya manta ta, sai ya yi sujada saboda barin wannan sunna. Ya yi ta ba wajibi ba ne, mun fahimta? To amma sai ya yi, akwai sallar ko babu? Sujadar yana da laifi da ya yi ta ko ba da? Ba ya da laifi. Mun fahimci wannan saboda ƙa'idar hadithin al-Imam Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda ya yi rabkanuwa a cikin sallah ya yi sujada guda biyu. Malamai suka ce wannan hadisi ya shahi rabkanuwa ta farilla ko ta sunna.
Da haka ko da sunna ɗaya ce ka bari wadda ba dole ba ne ka yi mata sujada, sai ka yi sujada, to wannan babu komai a kanka saboda aiki da wancan hadisi. Amma idan ka bar abin da ba sunna ɗaya ba ko abin da ya kama da wannan, wannan wajibi ne, dole ka yi wannan sujada ne. Tayyib. Anan mala ya ce illa sirra wal jahra, banda bayyana karatu da ɓoye karatu. Wannan malam ya ɗauke su a matsayin sunnoni masu ƙarhi wanda suke sa ko guda ka bari za ka bayyana, za ka yi sujada ta kabli ko sujada ta ba'di, kamar yadda zai muna tafsiri. Amma abun tambaya, me hukuncin bayyana karatu da asirta karatu? A babin sunnoni da muka karanta, malam ya kasu a cikin me? A cikin babin sunnoni. A can ba mu yi dogon bayani ba a kansu, amma abin da ar magana sahihiya, magana ingantacciya, bayyana karatu da ɓoye karatu ba sai an musu sujuda qabla salami ko ba'da salam ba, mustahabbi ne. Wannan ita ce magana sahihiya. Wannan ita ce magana sahihiya. Saboda ne malamai suna da maganganu akan hukuncin bayyana karatu da ɓoye karatu, wanda idan ba ku manta ba, wannan matsala mun tattauna ta a karatun Umdatul Ahkam, har muka karanta maganar Abul Walid al-Baji, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Malikiya da suka yi sharhin Muwatta a cikin Al-Muntaqa, wanda ya kawo maganganun malamai, wanda muka yi bayanin cewa magana mafi inganci, bayyana karatu da ɓoye karatu wannan ba wajibi ba ne mutum ya mai sujada. Kuma yin haka ɗin karan kanshi ba wajibi ba ne. Da mutum zai zo ya yi sallar asuba a asirce, sallar ta yi, kuma babu sujada ta ƙabli ko ba'adi ta dole a kan shi. Amma kuma in ya dawwama yana yin haka, ya zama bid'a. Mun fahimci al'amarin? Tunda yanzu idan ka dawwama kana wannan, kamar ka ɗauka cewa kawai me asuba ɗin haka take kenan. Sai ya zamanto waccan sunnar gaba ɗaya ka kashe ta, yanzu ka mai da asuba salatu mai sirriya. Amma idan aka zo misali wata rana ka ɓoye karatu, to ba a ce sallar ka ba ta yi ba, ko a ce me, ko kuma a ce dole sai ka yi ƙabli ko kuma ba'adi. Musamman idan muka kalli hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake a Bukhari, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana jiyar da sahabbai, wani lokaci yana jiyar da su aya, yana jiyar da su aya da gangan yake bayyanarwa su shi. Sannan hatta Malikiyar, ba wai duk da ka ɓoye karatu ba shi kenan za su ce kabli ta kama ko ba'adi. A'a, wurin bayyanawa ko wurin ɓoya suka ce idan aya ɗaya ce misali, ko abin da ya kama da aya ɗaya, kamar aya biyu misali, ko abin da ya kama da haka, to wannan babu sujada ta kabli ko ba'adi a kanka. Kamar yadda Imam Malik wannan ya tabbata daga gare shi a cikin Al-Mudawwana, cewa idan mutum ya bar aya ɗaya wa nahwaha, ko abin da ya kama da aya ɗaya, kamar aya biyu, ko abin da ya kama da aya biyu, wannan babu komai a kan shi. To amma da mutum ya bar bayyana karatu ko ya ɓoye karatu inda ya kamata ya bayyana, sai ya zamanto da aka ida kana tare da shi, sai kaga yayi ƙabli ko yayi ba'adi, wannan ba za ka zarge shi ba saboda abubuwa guda biyu. Abu na farko, mai yiwa kan wannan karatun yake, yana ganin cewa sujada, ya bayyana karatu da asircewa sunna ce mai ƙarfi. Sannan abu na biyu, ga wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake nuna in ka yi rafkanuwa ka yi sujada guda biyu. Sai ya ce maka, to ni kuma na saba ina bayyana karatu ina ɓoyewa, da haka da na bar shi na yi sujada ta ƙabli ko kuma na yi sujada ta ba'adi. Da haka abin da muke cewa, yi din ba wajibi ba ne, amma idan mutum ya yi baya da wani laifi. Sai mala ya ce faman asarra, duk wanda ya ɓoye karatu, fil jahari, a inda ake bayyanawa, ya kamata ya bayyana sai ya ɓoye, me za ya yi?
Sajada qabla salam, ya sujada qabla salam. Sajada qabla salam, ya sujada qabla salam. Wa man jahara, amma wanda ya bayyana, fi sirri, a inda ake ɓoye karatu, sai ya ce sajada ba'da salam, ya sujada ba'da salam. Wato wannan matsalar, abin da ya sa nake tun lokacin da na karanta ta na yi dabt ɗinta, ma na riƙe ta da kyau, saboda ya taɓa faruwa gare ni. Tun a lokacin da yana ana zuwa makaranta haka, za ka je dai a koya ma Ƙur'ani ka dawo. Wata ran muka zo sallar azhar, an gama sallah, kawai sai suka sa ni gaba. To daman ka san kana yaro, in kana harda daman wani lokaci yarinta tana sa ka ga ina ka samu damar caza ƙira'arka. Suna sa ni kawai sai na fara musu a azahar ne kawai na fara zuba musu karatu jahar. Akwai wani kusan dattijo zan cewa ya rasu yanzu, rahimahullah wa ghafara Allahu lahu. Ya juyo ya kalle ni, shi kuma kawai sai ya ɗauke ni da zafi. Kai me wannan? Saboda ran mutane kana sallah, ka taɓa gani ina fa sallar ba ida ba. Gaba ɗaya sai na ruɗe. Da muka ida sai ya ce ba'adi za ka yi. Tunda da muka ida ga wancan ruɗanin bayyanarwa. Mun fahimta? Sannan yanzu da na ida sallar kuma sai na ƙara laihi na biyu. Shi ne kawai sai na dake. Ya ce ba'adi za ka yi. Sannan sai aka yi ba'adi. To daga nan sai na riƙe faman jahara fi mawdi'is sirri alaihi sujudu ba'da salam. Shi yasa ana zuwa wannan matsalar to kawai daman ni matsalar ta faru gare ni. Mala ya ce wa man jahara, duk wanda ya bayyana karatu fi sirri, a inda ake boyewa, sajada ba'da salam, ya sujada ba'da salam. Yanzu wannan matsalar ta aljahr wal israr ta kare. Sai ya ce wa man takallama, wanda duk yayi magana sahiyan, cikin mantuwa, sajada ba'da salam, sai ya sujada ba'da salam. Wannan maganar da kai, me yasa mala ya ce kai sujada ba'da salam? Saboda ƙari ne a cikin sallah. Asali wannan magana taka da kai babu ta cikin sallah. Kenan kayi me? Kayi ƙari. Can baya kuma ka'idar ita ce me? Waliz ziyadati sajadatani ba'da salam. Shi yasa nan sai ya ce sajada ba'da salam, sai ka yi sujada ba'da salam. Nau'ukan magana da mutum yake iya yi na, idan muka ce magana muna nufin maganar da babu ta a cikin sallah, maganar ɗan adam ta al'ada haka. Nau'ukan maganar da mutum za ya yi halayyarsu kamar haka ne. Hali na farko, mutum ya yi magana da abin da ba cikin sallah yake ba, da gangan kuma yana sane, ba don kuma gyaran sallah ba. Ya san da cewa yin magana ɗin haramun ne, kuma ya yi ta da gangan kuma ba don gyaran sallah ba. To wannan batalat salatuhu bin nassi wal ijma'. Sallar mutum ta lalace da nassi da kuma ijma'i, kamar yadda Shaykhul Islam yake cewa cikin Majmu'ul Fatawa, kamar yadda yake cikin Majmu'ul Fatawa da aka tattara, yake cewa wannan da nassi da ijma'i sun tabbatar da cewa mutum baya da sallah. Wannan hali na farko kenan. Hali na biyu shine mutumin da takallama jahlan, yayi magana da gangan amma bai sani ba, bai san cewa yin magana a cikin sallah haramun ne. Kamar misali mutum ne sabon musulunta misali, ko kuma musulmi ne ya jima amma shi bai san ba cewa ba a magana a cikin sallah. Kawai ana cikin sallah sai yi magana. To wannan sallar shi ba a cewa ta lalace. Saboda me? Saboda yayi ne jahalan. Dalili akan wannan, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin sahabbai, kahin a haramta magana a cikin sallah, kahin a haramta magana a cikin sallah, kawai ya zo ana sallah yana magana. Ya ce ya ga mutane suna ta tsangwamar shi, wannan ya mai alama, ya mai kaza, shi ya kasa gane komai. Haka dai kawai ya yi shiru. Amma shi ka'idar da ya sani mai ana sallah, amma yanzu ana sallah ana magana, amma an haramta. Kaga kenan shi ya yi mai, ya jahilci hukuncin. Ya ce da aka ida sallah, ya ce bai taɓa ganin malami irin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi bai mai tsawa ba, bai dake shi ba, kawai ya gaya mai cewa sallan nan Maganganun mutane ba su dacewa a ciki. Abinda za ka yi tasbihi da zikiri da ambaton Allah. To a nan kaga yayi mai jahalan, annabi bai ce sallar shi ba ta ɓaci, kuma bai ce maimaita sallah. Waɗansu malamai suka ce ko ba'adi ma ba zai yi ba. Suka ce saboda me? Suka ce saboda nan annabi bai ce yayi kabli ba ko ba'adi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma waɗansu malamai suna ganin zai yi sujada ba'da salam, tunda wannan sahabin annabi bai ce yayi ba, amma kaga mai yiwa mai ya samu sallah gaba ɗaya tare da annabi. To idan ya samu sallah gaba ɗaya tare da annabi, wa sahawul ma'mum yahmiluhu al-imam, rabkanuwar mamu liman yana ɗauke mai ita in ya samu sallah tun daga farko tare da liman. Amma idan bai samu sallah ba tun daga farko tare da liman, to hadisin yana zama hujja kan cewa tunda annabi bai ce mai yayi ba'di ba ko qabli, cewa wannan ya faɗi kan shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hali na nawa kenan? Hali na biyu. Hali na uku na magana a cikin sallah, mutum yayi magana da gangan amma saboda gyaran sallah. Liman ne an yi mai tasbihi sai gaba ɗaya ta rikici, gaba ɗaya ta rikici. Tun da wannan lokaci yana iya faruwa. Misali, ya yi sujada, kawai da na taɓa baku irin wannan kissar wata sallah da na ga aka yi. Aka zo da ya yi sujada guda ɗaya sai ya miƙe. Suka ce mai subhanallah, sai ya je kuma yi sujada. Suka ce mai subhanallah, kaga yanzu ya rikice. Tunda da ya sujadan nan ɗaya da ya taso, me ya kamata ya yi? Zama tsakanin sujada guda biyu. To shi kuma sai ya miƙe, sai aka ce mai subhanallah, manufarsu ya koma ya zauna sannan ya yi sujada. To kuma sai ya zarce ya yi sujada, sun ƙara ce mai subhanallah, kawai sai ya tsugiye haka, ya koma gehe ya kafa tashi sallah, ya kafa tashi sallah. Tun da shi ya ga hayaniyar ta yi, wannan wani jin sallah ce, a yi sujada ku ce subhanallah, a dawo ku ce subhanallah, a yi tsaye ku ce subhanallah, kawai sai ya tsukiye musu haka. To idan sallah ta rikice a irin wannan halin, malamai game da yin magana a ciki, malamai sun yi saɓani. Akwai malamai suke ganin ya halatta a yi magana, suka kawo hujja da hadisin Zulyadain, kamar 'yan Malikiya kenan. Akwai malamai suke ganin za ka yi magana amma da abin da ba zai hita ba daga cikin sallah ne. Za ka yi magana ne amma da kalmomin da ake aiki da su daman cikin sallah. Misali, ya manta ruku'i, sai ka ce warka'u, warka'u ma'ar raki'in. Kaga in ya san wannan fiqhun mai da ya ji warka'u ma'ar raki'in, ya san ruku'i yake nan, sai ya mai, sai ya ruku'i. In sujada ce, wasjudu lillahi wa'budu, ko kaga ya san me. Idan tahiyya ce, tahiyyatuhum fiha salam. Kaga wannan Qur'ani dama ya halatta karanta shi a cikin sallah. To da irin wannan sallah waɗansu malamai suka ce haka za ka yi. Waɗansu suka ce a in dai gyaran sallah ne za ka yi, da sharaɗin dai maganar ba ta yi yawa ba za ka yi magana. Wannan kenan kaga akwai saɓani tsakanin malamai akan ta. Wannan mun tattauna shi ma a Umda. Wannan na nawa kenan? To na huɗu shine mutum ya yi magana sahiyan, cikin rabkanuwa, mantuwa, bai sani ba. To kaga nan sai malai ya ce wa man takallama sahiyan sajada ba'da salam. Wanda ya magana saboda rabkanuwa cikin mantuwa bai sani ba, zai sujada ba'da salam. Sai malai ya ce wa man sallama min raka'atayn, duk wanda ya sallame daga raka'a biyu sahiyan, cikin mantuwa, sajada ba'da salam, zai sujada ba'da salam. Kaga da ya ce sahiyan, cikin rabkanuwa, mantuwa, amma inda gangan ne fa, batalat salatu, sallar ta ɓaci. Amma idan cikin rabkanuwa ne, wannan sallar shi ba ta ɓaci ba, wa inna ma zai sujada ne ba'da salam. To kaga nan malam sai ya ce ma ba'da salam, bai ce sai ya ramka raka'ar biyu ba. Saboda me? Saboda dama a baya ya riga ya gaya maka cewa wa man naqasa faridatan fala yajzihi sujudu anha. Kenan dole sai ka kawo rako'i biyun da suka rage ma, sa'an nan sai ka yi sujada ba'da salam. Ya zo a cikin hadisi wanda yake muttafaqun alai, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallame daga raka'a biyu. Zulyadaini sai ya ce mishi, Annabi, an rage sallah ne ko mantuwa kai? Annabi ya ce ban manta ba kuma ba a rage ba. Ya ce to lalle babu ko shakku ka rage, ka yi mantuwa kenan. Tun dama me yasa ya ce ka rage ne ko an mana an rage sallah ne ko mantuwa kai? Sai ya ce ban rage ba kuma ban yi mantuwa ba. Tun da ya ce ba a rage ba kai, to ya san da cewa kenan wahayi bai san kuma kan mas'alar. Yanzu me ya rage? Mantuwa. Shi yasa ce to kenan kayi mantuwa. Annabi sai ya tambayi sahabbai, a sadaqa Zulyadain? Zulyadain da gaske yake? Fa qala an-nasu na'am, mutane suka ce. To a Malikiya suka ce duk wannan cikin sallar ne ya faru. Mun fahimta? A waɗansu riwa, saboda me? Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da yake ya sallame din, sallar bata kammala ba. Sallar bata kammala ba. Sannan waɗannan sahabbai da Annabi ya tambaye su ko suka ce me? Na'am. Fa qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa salla rak'atayn ukhrayn. Annabi sai ya salla waɗansu rak'o'i na daban. Thumma sallama, sai ya sallame. Thumma kabbara, sannan yayi kabbara. Fa sajada mithla sujudihi aw atwala, zuwa ƙarshen hadisin, ma'ana sai sujada ta ba'd. Kenan kaga nan da malam ya ce, wa man sallama min rak'atayn sahiyan sajada ba'da salam. Wannan daidai yake da abin da Annabi ya aikata sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wa man zada fi salati rak'atan aw rak'atayn sajada ba'da salam. Wanda duk yayi ƙari a cikin sallah, ya ƙara raka'a guda, aw rak'atayn, ko ya ƙara raka'a biyu, sajada ba'da salam, yayi sujada bayan sallama. A nan kaga malam bai zancen cewa ba sahwan ko kuma amdan. To amma za ka fahimci cewa me yake nufi. Sahwan, wanda ya ƙara sallah, wanda ya ƙara raka'a ɗaya ko raka'a biyu a cikin sallah a babin rabkanuwa, ba da gangan ba, saboda in ya ƙara da gangan sallar babu ta. To kenan sai ya ce sajada ba'da salam, saboda wannan raka'ar da ya ƙara ko waɗannan raka'o'i biyu da ya ƙara ziyada ce. Tunda ko ziyada ce, ma'ana ƙari ne. Tunda ko ƙari ne, zai yi sujada ba'da salam. Ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, hadith Abdullahi bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa sallar azhar raka'a biyar. Bayan ya ida sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, azida fi sala, an ƙara sallar la'asar ne ta azhar kai ta koma raka'a biyar? Fa qala, ya ce wa ma zaka? Ya ce me yasa kuke gani haka? Me ya faru? Qalu, suka ce sallaita khamsan, suka ce raka'a biyar kai. Fa sajada sajdatayn ba'da salam, da haka sai sujada biyu bayan sallama. To sai malai ya ce wa man zada fi salati mithlaha, wanda duk yayi ƙari a cikin sallah, mithlaha, kwatankwacin sallah ne, batalat, sallar ta ɓaci. Me yake ni da wannan? Ka zo za ka yi asuba sai kai raka'a huɗu. Ka zo tsaye cikin rafkanuwa, ka zo za ka yi sallar azahar sai kai raka'a takwas saboda tsabagen mantuwa. Sai ko kuma la'asar sai kai raka'a takwas. To malam ce batalat, sallar ta ɓaci saboda mai rafkanuwar ta yi yawa. Wannan matsalar ba shi ma ba wani ya ce min wai me dalilin Malikiya kan wannan, tare da cewa rafkanuwa rafkanuwa ce. Me yasa suka ce in ka ƙara daidai sallar batalat salatu? A lokacin na yi lalabai iyakaci abin da zan yi lalabuwa na rasa komai. Ya ce mishi kai ka je ga Malikawa. Ya ce daga baya yake ce min ya yi bahasi bai samu wani dalili gamsasshe ba a kai. Ya ce abin da ya samu kaɗai shine Ibn Hazm ya ce sallar ba ta ɓaci ba, ce tana nan a cikin Al-Muhalla, ya gaya marji, amma zuwa yanzu ban dubi matsalar. Da haka cikin ku wanda ya samu wani bahasi akan wannan matsalar wanda za ta yi tafsiri, sai ya ainihin uhani mu da shi. Wa man shakka fi kamali salatihi, wanda ya shakku a cikin kamalar sallah, mutum ne yana sallah sai ya shakku sallar shi ta kammala ko bata kammala ba? To malai ce ata bima shakka fihi, abin nan da ya shakku ya kawo shi. Misali, yana shakku raka'a ɗaya ta rage mai ko ko sallar ta kammala. To sai malai ce ata bima shakka fihi, abin nan da yake shakkun ya rage ya yi shi. Sai ya ce wa shakku fin nuqsani, shi shakku a cikin rage sallah, ya ce ka tahaqquqihi, kamar dai ka samu tabbas. Mun fahimci wannan? Kamar lokacin da kaga a wajen ku li tahaqquqihi zai sa a cikin nuskar wannan karamar. To amma abin da yake asali, wa shakku fin nuqsani ka tahaqquqihi, samun shakku a cikin ragewar sallah kamar dai ka samu tabbas. Sai ya ce faman shakka, duk mutumin da ya shakku fi raka'atain, kan cewa ya rage mai raka'a guda da ya kamata ya kawo, aw sajdatin, ko kuma ya shakkun sujada, ata biha, to ya kawo ta, in raka'ar ce ya yi ta, in sujadar ce ya yi ta, wa sajada ba'da salam, sai ya sujada ba'da salam. Kenan kaga zuwa nan idan ka fahimci takaririn malam a babi na Malikiya, in kai ƙari a cikin sallah za ka yi ba'adi, idan ka rage za ka yi ƙabli, idan ka ƙara ka rage a sallah ɗaya za ka yi mi? Ƙabli. To idan kai shakku a Malikiya za ka yi mi? Za ka yi ba'adi. To shakkun nan yana buƙatar tafsiri, ba a sake yake ba, saboda idan ka tattaro hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka yi bayani a Umda, za ga cewa shakkun nan Annabi ya kasa shi gida biyu alaihi salatu wassalam. Idan shakku ne wanda akwai ghalabatu dhanni tare da shi, ghalabatu dhann kamar zato mafi rinjaye, ka yi sallar magariba sai kana da shakku raka'a uku kai ko raka'a biyu, ka kasa tantancewa shin raka'a biyu ne ko raka'a uku, ka kasa tantancewa, sannan a zatonka ka kasa rinjayar da ɓangare ɗaya. To a nan sai mu ce ka yi aiki da hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda yake cikin Sahihi Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana da cewa mutum yayi watsi da shakkun, yayi gini kan me? Kan abin da yake da tabbas. Me ya tabbas a nan? Yana cewa biyu ne ko uku. Me ya tabbas a ciki? Biyu ko? To sai ya gini kan biyu, saboda nan ya kasa me? Ya kasa tarjihi. Amma idan yayi sallah yayi shakku, misali raka uku yayi ko huɗu, amma a zaton shi mafi rinjaye huɗu ne misali, to kaga wannan sallar shi ta yi me? Ta cika. Dama ai a babi a shari'a ana aiki da me? Zannun raji, zato mafi rinjaye. Wa zannu fil ibadati al mu'tabaru wa nafsa lamri fil uqud i'tabaru. Da haka azzan wanda yake mai rinjaye ana aiki da shi. Shi kuma wannan akwai hadisi wanda al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza shakka ahadukum fi salatihi, idan ɗayan ku yayi shakku a cikin sallar shi, falyataharra sawaba. Ba wai zai rinjayar da cewa mafi karamci ba ne, a'a, yayi kirda don neman gaskiya. Falyutimma alaihi, sai ya cika sallar shi kan wannan kirdadon. Ma'ana in ya samu zato mafi rinjaye cewa raka'a huɗu ne, to sai ya ɗauka huɗu ne. Zato mafi rinjaye raka'a uku ne, sai ya gini kan wannan, sai ya cika sallar. Thumma liyasjud sajdatayn, bayan haka sai ya sujada biyu. A riwaya ta Bukhari zai yi sujada ne ba'da salam, zai yi sujada ba'da salam a wannan hali. Amma a can da farko da muka ba da misali, wanda bai samu ba, bai samu rinjayen zato ba, a nan wace sujada zai yi? Idan ya samu zato mafi rinjaye, sai ya aiki da zato mafi rinjaye. Rinjayen zaton shi raka'a huɗu ne, sai ya ɗauka cewa huɗu ne, sai ya kammala sallar a haka, sai ya sujada ba'da salam.
Tayyib. Amma ya kasa tantancewa, wala Allah zaton shi duk daidai wa daida ne. A nan sai muka ce ya gini kan me? Kan yaƙini, kamar yadda hadisi Abu Sa'id al-Khudri ya nuna. Sujada mi zai a nan? Malikiya sai su ce ba'da salam, saboda ka'idar su cewa in kai shakku me ba'da salam. Amma hadisin Abu Sa'id al-Khudri qabla salam ya ce za ka yi sujada ne qabla salam. Da haka a nan dole mu yi wannan tafsirin, saboda haka hadisan Annabi suka nuna sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Shaykhul Islam yayi muwafaka da Malikiya akan ka'idodin nan da muka yi bayani na cewa ziyada qabla salam, ziyada ba'da salam, naqasu qabla salam. Sai ya ce a babin shakku nan ne bai muwafaka da Malikiya, saboda waɗannan hadisan guda biyu, wanda kuma abin da yake wajibinka aiki da dalilai, ba wai mujarradin maganganun malamai ba. Tayyib. Sai malai ya ce wa in shakka fi salami. Wa man kuma daidai da ke karanto.
ومن شك في السلام.
Wa man ne a wajenka?
وإن شك في السلام.
Kai ba babban nuskar bace gare ka?
Babba ce.
To in ka ji ana karatu kai shuru. Wannan ita ce muke itimadi da ita. In akwai kuskure ne sai mu koma ga wancan. Me yasa dama na ga abin da yasa muka yi itimadin wannan ko? Saboda akwai kurakurai cikin galibi, kuma ita ce mutane suke aiki da ita. Tayyib. Da wa in shakka fi salami da wa man shakka fi salam duk hukuncin ɗaya ne. Wa in shakka fi salam, idan mutum ya yi shakku a cikin sallama, to ya yi sallama in kana qariban, idan a kusa yake, wala sujuda alaihi, babu sujada a kan shi. Amma wa in tala, idan abun ya jima, batalat salatuhu, sallar mutum ta ainihin lalace. Yaya za a tantance an jima daga rashin jimawa? Wannan zai koma zuwa ga al'ada. Tayyib. Da yake nan malam yana bayani kan shakku, shakku, shakku. To masu shakku kuma da halayyan shakku ba guda ba ne. Shi yasa yayi istidrakin wannan, ya ce wal muwaswisu yatruku al waswasata min qalbihi wala ya'ti bima shakka fihi, walakin yasjudu ba'da salam, sawa'un shakka fi ziyadatin aw nuqsan. Nan wata illa ce malam zai bayani akan ta, wanda Allah raba duk musulmi da wannan jarrabar. Wato za a ga ɗan adam gashi da hankali, amma yana wahalar da ko mahaukaci bayan ta. Wannan sai a babi na waswasi. Malam ya ce wal muwaswisu, wanda yake da yawan waswasi, duk sallah sai yayi shakku, duk sallah sai yayi shakku, arwalla sai yayi shakku, a babin kama ruwa ma sai yayi shakku. Ya ake gane wani muwaswis ne, wani ba mu? Ma'ana ya zan iya tantance cewa wannan shakkun nawa na ɗabi'a ne, tunda akwai shakku na ɗabi'a. Ya zan gane cewa wannan shakkun nawa na waswasi ne? Ya za mu tantance? Tunda dole sai ka iya tantance su, da in mutum ya zo neman fatawa ka san cikin wani babi yake. Ya za mu tantance?
Idan ya zamanto malam ko da yaushe yana yi.
So nawa ga yini?
Eh?
So nawa ga yini ko so nawa a sallah?
Kamar
A?
A sallah guda?
Ni yanzu kai nake tambaya. Ina tambayar shi, ina tambaya ta shi.
Kamar a salloli uku misali.
A salloli?
Uku.
Me yasa sai uku ba guda ba?
Uku ma'ana yayi abin yayi yawa ƙwarai.
Waɗansu daga cikin malamai, musamman daga cikin malamai na Malikiya, suka ce duk wanda yake faruwa gare shi so ɗaya a ini muwaswisi ne. Saboda yanzu a al'adance ga wanda yake cikin hali da yanayi wanda babu canji ciki, kullum sai ka yi rankuno a cikin sallah ko da guda ce cikin salloli biyar, da wahala. Haka ne ko ba haka ba? Wani lokaci sai kai shekara ma ba kai ba a ko kabli. To sai ya zama to kai kullum alal akalla sai ka yi so ɗaya, to baka da lahiya. Mai waswasi wannan ne baya so a ce baya da lahiya. Na'am, baka da lahiya. Saboda mushkilar mai waswasi, rishin yadda cewa baka da lahiya shi karan kai wata cuta ce. Ku lura, ko al'adance duk wanda baya da lahiya ya ƙi yarda baya da lahiya, to ko likita ba zai mai magani ba. Saboda yana ganin kai kanka kai ne baka da lahiya, kai ke cewa baya da lahiya. To amma inda za ka gane baka da lahiya, misali yanzu duk mutum duka nan A cikin ku ana arwalla akwai mai minti 5? Akwai mai minti 5 yana arwalla al'adance? To gudan masallaci kuna sallah ku 50, kai kaɗai ke minti 10 kana arwalla. Amma su waɗannan kuma duk ba su lahiya, kai kaɗai ne adda lahiya. Kenan ga kai ne mai, kai ne adda matsala. To mai waswasi, malam ya ce, yatrukul waswasata min qalbi. Zai yi wasi daga waswasin ne daga zuciyar shi. Duk yadda ya nuna, kamar malai suka ce waswasi mafitar shi guda ɗaya ce mafi magance shi. Shi ne abin da malam ya kira shi da nan attark, ka yi watsi da shi. Wannan suna da suka ce al'irab, kawar da kai. Ka auna cewa duk yadda, tunda inda matsalar take, shaidan zai zo ma ne da babi na wasiya, babi na nasiha, na mai son ka, mai tausaya ma. Ya ce, arwallan nan ba ta yi ba. In arwallar ka ba ta yi ba, in kai sallah ba ta yi ba. Sallar kuma in ba ta yi ba, awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyamah salatu, fa in salahat faqad aflaha wa anjaha, wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Duk sai ka rude. Ba haka yi ma annabi Adam da Hawwa ba, ya zo musu da babin mai nasiha, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Ya ce wallahi nasiha yake musu. Shine wani malamin mu Sheikh Zubair rahimahullah yana tafsiri, ya ce annabi Adam bai san ana iya rantsewa da Allah ba a yi ƙarya. Sai wanda yake cikin tafsiri ya daga hannu ya ce, malam bai zo ƙasa kaza ba ne. Ya kai sunan wata ƙasa, ya ce inda ya zo can da ya ga inda za a rantse mai da Allah kuma a ci amanar shi. To ma'ana babi na nasiha shi ɗin yake zuwa. To kullum sai ka duba cewa babu yadda za a yi a ce wannan wahalar da kake yi Allah yana da buƙatar ta. Saboda Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, babu kunci a cikin addini. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. In ka tambaye mai waswasi, abin nan da yake faruwa gare ka, hutu kake nan ga shi, daɗi ko kunci? Zai ce ma kunci ne. To Allah ya ce a cikin addini babu kunci. Wannan ya nuna cewa ne kana da matsala ne. Ba ai sati ba ne yake ce min in ya zo ya zauna kahin ya yi arwalla, niyyar arwallan ma wani aiki ne. Kamar ya zo ya zauna, ga ya zaune, ƙoƙarin yake ya jawo mai, ya jawo niyyar. Kaga yanzu wannan rashin laya ne. Daga lokacin da ka ɗauki sahani ka zo ka zauna, ko wanda ya zo wucewa in ya gami zai ce wanda zai arwalla, amma shi wai a wajen shi bai yi niyya ba. Wallahu ta'ala al-musta'an. Shi yasa in matsaloli ne suna faruwa ga mutum, kai za ga yana baka mamaki, amma shi da gaske yake gani yake kawai haka ne, haka ne addini yake haka. Ko kuma mai waswasin saki, zai miƙa matar shi wani abu, sai shi ɗaya nuna mai da ka bata kana nuhin ka sake ta. Ya miƙo ta miƙo hannu sai ga ya makale, kawo mana. Sai ce ya haƙuri. Wallahu musta'an. Wannan dai matsala ce mai faɗi. Ina ganin saboda muhimmanci wannan matsalar sai mun sake wani ko da darasi biyu a kanta, saboda wancan da muka yi a cikin tsakiyar karatun umda. To mai waswasi baya aiki da waswasin shi. Wala ya'ti bima shakka fihi, bai kawo abin da ya shakku. Ya shakku ya bar raka'a ɗaya, mashi, je ka kawai. Kai taka ka'ida ta daban ce. Kada ka koma ka ce a duk wanda ya bar raka'a ɗaya, kamar yadda malai ya ce a baya, wanda ya bar raka'a ɗaya ko kuma wanda ya manta kaza yayi kaza, wannan ka'idodin ba su shahe ka ba kai. Kai abin da ya shahe ka, wala ya'ti bima shakka fi, ba kawo abin da kai shakku. Walakin yasjudu ba'da salam. Sai dai malai ya ce ko da yaushe mutum zai rinka sujada ba'da salam, sawa'un shakka fi ziyadatin aw nuqsan. Kai shakku ne cewa kai ƙari, kada ka damu. Kai shakku cewa ka rage, kada ka damu. Waɗansu malaman suka ce ko ba'adin ka ne, saboda ana da tabbas ɗin cewa baya da lahiya ne. To ita ba'adin ta mi zai yi? Ba'adi kuma asalatan a asali wanda yake yin ta shine wanda ya samu matsala. Shi kuma wannan ba matsala ce, a rashin lahiya ne ke gare shi. To nan malam kenan ya kawo mana mai shakku na al'ada, sannan ya kawo mai shakku na rashin lahiya wanda shine al-muwaswis. Akwai nau'in shakku wanda shi ma ya shahi wanda yake a babi ne na mai al'ada. Wani lokacin ba za ka yi shakku ba sai bayan ka gama ibada. Idan kana cikin ibadar kai shakku, za ka yi aiki da shakku. Mun fahimta? Wanda yake shakkun shi na al'ada ne. Amma ka gama ibadar sai kai shakku, To na akwai malaman da suke cewa babu komai a kanka. Suka ce saboda me? Suka ce wa shakku ba'da al-fi'li la yu'athiru, wa hakaza idha shukuku taksuru aw taku wahman mithla waswasin fada' li kulli waswasin yaji bihi luka. Wannan manzuma ce ta Ibn al-Uthaymin a cikin al-Qawaid wal Usul. Yake cewa wa shakku ba'da al-fi'li la yu'athiru. Shakku bayan aiki, ka gama wankan janaba, kawai sai kai shakku, anya ka wanke kunne, shikenan bai da tasiri, sheka. Ko kuma ka gama arwalla kai shakku, ka bar wuri kaza, shakku ba wai yaƙini ba. To a nan suka ce ba za ka yi aiki da shi. Wannan shine ra'ayin waɗansu daga cikin malamai. Sai wanda yake shakkun shi yana yawa, wanda shine mai waswasi, to shi ba baya aiki da wannan yawan shakkun nashi. Malam ya ce wa man jahara, wanda ya bayyana, fil qunuti, ya bayyana qunutu, fala sujuda alaihi, babu sujada akan shi, walakinahu, sai dai, yukrahu amduhu, makaruhi ne yi shi da ganga. Kaga wannan magana tana koma ne zuwa ga abin da malam ya yi takariri a cikin me babin mustahabbai, cewa yin qunutu cikin sallar asuba mustahabbi ne, kuma za ka yi shi me a asirce. To tun da can ya tabbatar da wannan, shi yasa ya ce to in ka bayyana babu sujada akan ka ta kabli ko ba'adi, sai dai abin da ka yi makaruhi ne. Wanda muka ce magana mafi inganci, kunutun nan ta asuba kullum ba ta tabbata ba. Za ka yi kunuta annawazil idan wata matsala ta faru, za a yi ta da asuba, za a yi ta da zahar, la'asar, magrib, isha, duk ana yi, kuma za a bayyana ne. Wannan shine sunna, kamar yadda hadithin Anas ibn Malik ya tabbatar da waɗansu daga cikin hadisai na sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rawaito daga Annabi. Malai ya ce wa man zada surata, duk wanda ya ƙara karatun sura, fi rak'atayn al-akhiratayn, a raka'o'i biyu na ƙarshe, fala sujuda alaihi, babu sujada akan shi. Asuli duk sallah mai raka'a huɗu ko raka'a uku, kamar magariba kenan mai raka'a uku, masu raka'a huɗu, azhar, la'asar, isha'i, raka'o'insu na ƙarshen nan asali ba a ƙara musu sura. Wannan shine asali. Amma an samu a azhar hadisan da ke nuna Annabi ya ƙara, alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka ce an samu kuma Abubakar Siddiq a magariba raka ta ƙarshe an samu shi ma ya taɓa ƙara. Da haka kamar yanzu misali a babin azhar, wataran sai ka ƙara kai ma saboda koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga wannan sunna ma ce, lada ma zaka samu. Mun fahimta? Amma da mutum zai ƙara misali a isha'i ko a magariba misali ko a la'asar misali, to wannan ba a cewa akwai wata kabli ko wata ba'adi a kan shi. Shi yasa malai cewa man zada surata fi rak'atayn al-akhiratayn, wanda ya ƙara karatun sura a raka'o'in biyun ƙarshe na sallah, fala sujuda alayhi, babu sujada akan shi. A nan ya kamata mu kwana. Gobe insha Allah ta'ala sai mu tashi wa man sami'a dhikra Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi salati fa salla alaihi fala shay'a alaihi, zuwa ƙarshen inda malai yake wannan bayani.